Ya ta sauka.
To muna dai ƙara jinjina ga Alhaji Mustapha Gadon Ƙaya yadda yake fesa waɗannan baituka na yabo na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka za mu koma wajen malam don jin ƙarin bayani dangane da waɗannan wurare waɗanda suke iya kama a iya sakan ma mutum matarsa. Saboda haka malam, kamar yadda kuka ɗauko bayani dai, bismillah ku insha Allah.
To a shine a cikin bayanin da muke mun ji cewa matar da ya zamanto cewa mijinta baya sauke nauyi na ciyarwa da duk ma'anoninta da muka faɗa, tana da ikon ta ɗaga al'amarinta zuwa alhakimu shar'i.
Na'am. Mhm.
Shi kuma alhakimu shar'i yana da ikon ya ce masa ko dai ya ainihin ciyar da ita ko kuma menene, ko kuma ya sake ta.
Eh. Akramakallah. Ne. Eh.
Idan bai sake ta ba, aka tirsasa shi bai yi sakin ba da kansa, to sai a sakan masa ita.
To akramakallah, nan za a ba da wata mudda ne a ce mishi ya tafi da nan lokaci kaza, ko nan take za a abin nan?
Wannan al'amari yana komawa ga shi ainihin alhakimin shar'i ya ga hanyar da zai zamanto cewa a nuna masa ɗin ko ya ci da ita, wata Allah ya tafi ya je ya yi tunani, ko kuma ya ce to a bashi ɗan lokaci yana da ɗan kaga duk irin waɗannan abubuwan sukan iya biyo baya.
Ya ga yanayi. Eh.
Da haka wannan ba a iya cewa yanzu yanzu ko kuma a dai yanda dai yanayi ya kama.
Na'am. A yi tsoratarwa da farko.
Yauwa.
To.
To sannan kafin mu shiga ɓangaren abin da ya shafi wadda mijinta ya ɓata ko aka nemi miji aka rasa, mun faɗi wannan magana ta cewa idan zama da mijin akwai wahala, zama ci gaba da auren zai jefa ta cikin tsanani da cikin wahala.
To. Mhm. To. Mhm. Eh, wani yanayi. Na'am.
Kamar yaya ake nufi? Aka ce kamar wani lokacin zai zamanto cewa, wani lokaci zai zamanto cewa mutum, kamar misali aka ce wani lokacin mace tana aure da miji.
Mhm. Mhm.
Nan ma mun magana akhlaq, ɗabi'a da lafiya da rashin lafiya a hannun wa suke?
Akrama. Eh. Ga Allah.
A hannun Allah suke ko?
Mhm.
Kaga kenan idan mutum ya samu sauƙi, kowa da miji da mata, kowa yakan Allah yakan iya jarabtarsa ya zamanto cewa ya samu rashin lafiyar da zai ta fama da ita, kuma Allah kaɗai ya san yaushe ne zai yaye mata, zai yaye masa.
Eh, haka yake. Mhm. Zai fita. Mhm.
To kaga a cikin wannan a bisa akhlaq shine yana da kyau mace ta dubi cewa wannan al'amari kamar yadda ya same shi yana iya samun sa, ta taimaka masa yadda zai samu sauƙin wannan al'amari.
Mhm. Mhm. Eh. Mm.
To babban matsala ɗin tana iya wafa likita wala Allah an riga an ce to wannan rashin lafiyar da ita za a koma gidan gaskiya.
Kenan kamar Akramakallah. To.
Sai ya zamanto cewa mace ita kuma zama ta wanda mijin yana cikin wannan yanayi rashin lafiya ɗin, za ta faɗa cikin tsananin da ita ba za ta iya juriya ba.
Eh. Wani. Eh.
Shi kuma al'amari na addini bai ba wani hukunci da Allah ta'ala ya sanya shi domin ya jefa cikin wani a cikin matsala.
Mhm. Cikin ma. To.
To saboda haka aka ce a wannan irin yanayi ɗin,
A ce matsalan kamar ya samu hauka ko wani yanayi.
a ce misali kamar tana tare da miji misali, sai ya zamanto cewa misali ya haukace, ita kuma ba za ta iya bayan da za ta yi misali zama da shi ɗin akwai tsanani da wahala a tare da shi a tare.
Mm. Eh. Mhm. An yi ta neman magani ba a abun nan ba.
To a nan tana iya nema akan cewa fa ta wannan zama ɗin akwai matsala a tare da ita, ko kuma wata tsananin rashin lafiya ce misali kamar suna ba da misalin kamar su kuturta ko wata dai wasu dai rashin lafiyoyi kamar irin cuta mai karya garkuwar jiki misali, irin waɗannan dai cututtuka waɗanda ya zamanto cewa ba zai zamanto cewa ita a gurinta ba wai ainihin mujarradin cututtuka ba, ta yadda zai mu'amala da ita zai zamanto cewa da irin wahalar da za ta sha akwai yawwa akwai tsanani, zai zama da tsanani a tare da ita.
Mhm. Eh. Sida. To. HIV. Mm. Ta yi abin ya iya kama ta ita ciwon. Mhm.
To a nan aka ce tana da haƙƙi ta nema ga alhakimin shari'i akan cewa irin wannan cuta da take da wuyar magani, cututtukan da suke da wuyar magani,
A sallame ta. Eh, na'am, akramakallah.
to kaga tana da iko ta ɗaga al'amarinta zuwa alhakimin shari'i akan cewa a duba al'amarin sai a yi masa magana, in ya sauwaƙe mata ki fabihi, in kuma bai sauwaƙe mata ba alhakimin shari'i yana da ikon ya zamanto cewa saboda an duba ita ta faɗa cikin matsala, to ana iya sakan masa a wannan lokaci ɗin.
Ya duba yanayin da ake ciki. Mm. Eh.
Abu na gaba kuma shine kamar yadda muka faɗa wajen cin zarafi.
To.
Mace tana tare da mijinta, ba a rasa cin ba, ba a rasa sha ba, lafiyarsa ƙalau, Amma ta zama tamkar wata baiwar da ya mallaka.
Mhm. Mhm. To akwai cutarwa.
Akwai cutarwa, akwai cin mutunci, akwai azabtarwa.
Mhm. Na'am. Na'am.
To idan ya zamanto cewa kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa'amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf fa imsakun bi ma'ruf wala tumsikuhunna diraran lita'tadu.
Aw sarrihuhunna. Na'am akram. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Na'am akramakallah.
Duk gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya hana a zauna da mace zaman da ana cutar da ita, zaman da ana musguna mata.
Na'am.
Wasu dukan matansu suke, wasu ko da yaushe suka tashi duk dai wani abu da bai dace a ce ɗan adam yayi wa ɗan adam ba shi suke wa matansu.
Na'am akram. Mhm. Mhm.
Wasu abubuwa da bai halatta a ce namiji yayi wa matarsa ba sun mai da matan nasu tamkar in suka ji aka ji cewa muryar mai gida zai shigo har karkarwa ake a gidan kamar wani mala'ika zai shigo.
Ya Allah.
To idan akwai irin wannan yanayi na cizgunawa da yanayi na rashin mutuntawa, yanayi na rashin ainihin girmamawa, kawai cutarwa ne da azabtarwa da ci da sha da komai, amma ana cikin azaba.
Bala. Mhm. Ya Allah.
To a nan ma aka ce tana da ikon ta ɗaga al'amarinta zuwa gurin alhakimin shari'i akan cewa wannan al'amarin ba za ta iya jure shi ba, don haka tana da buƙata a raba musu aure.
Hakimin shari'a. Daure mishi mana. Mhm.
Ta wannan janibin kenan. Idan muka koma ɓangaren kuma wanda ya zama alghaibar tawila, miji ba a san inda yake ba, yana raye ko ya mutu ba a sani ba.
Haka. To. Eh.
To a nan menene hukunci?
Kenan akramakallah kamar yadda wani ɗan uwa ya tambaya kenan.
Na'am, shine yanzu mun zo wajen.
Yawwa kenan ga amsa ta zo cikin karatu ɗin.
Yauwa, yanzu mun zo wajen.
Na'am akramakallah.
Daga ciki abin da ake magana cewa idan ya zamanto cewa an rasa mutum ba a san inda yake ba, kowane dalili ne,
Mhm. To. Shiru shiru.
wani rikici ne ya samu, wata waƙi'a ce ta samu, a'a kawai dai misali an waye gari ko ma da wani dalili ne an rasa mutum, ba a sani ba yana raye ko ba shi raye, ba a da wani labari dangane da shi, ba wani yanda, babu ta yanda ake za a san labarinsa, ba a gane ba yana da rai ko ba a san halin da yake ciki ba, yana da rai ba shi da rai, yana garin baya garin, me ya faru da shi, me ya faru da shi, babu wanda ya sani.
Mhm. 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 Akramakallah. Mhm. A san halin da ake ciki. Eh, ya Allah. Mm.
To a wannan lokaci aka ce akwai wani yanayi. Idan ya zamanto cewa shi wannan miji din da aka rasa akwai yana da dukiya, dukiyar da ake ci da matarsa da wannan dukiya din.
Akramakallah. To. Eh, da ya bari.
Daman yana da wata dukiya da ya bari, wannan dukiyar zai zamanto cewa matarsa za ta iya samun nafaka ɗin daga ciki, tana iya ci da kanta da sauransu, gurin zaman da sauransu, wannan nafaka ɗin za a samu nafaka daga cikin dukiyarsa.
Mhm. Ana ci gaba da bata. Mhm. Eh. Mhm.
To a nan aka ce sai ta yi haƙuri har iya zuwa lokacin da za ta bayyana cewa yana da ran nan ko ba shi da rai.
To. Ko bai da rai. Na'am, kenan ta yi ɗan haƙuri zuwa wani mutum mudda.
Ta yi wannan aka ce suka ce haƙuri ya kama ta, dole ne ta yi haƙuri har komai tsawon lokaci, har sai an samu cewa yana da rai ko ba shi da rai.
To. Mhm. Na'am. Wannan yanayi na ɗaya kenan.
Yauwa, wannan idan ya zamanto cewa ba shi da dukiyar,
To.
daman haka ake kullum sai an fita za a nemo abin da za a ci, ko kuma ɗan abin da aka ya bari ɗin an cinye yanzu babu.
Eh, a shigo. Ya Allah.
Amma sai ya zamanto cewa akwai wasu da sukan ɗauki nauyin al'amarin nata.
Wanda ta ɗauki nauyin wannan, na'am.
Misali suna ci da ita ɗin, suna ainihin ba ta dai abubuwa ɗin dai da za ya zamanto cewa ta iya rayuwa ɗin.
Mhm. Mhm. Na isai.
Yawwa, na a wannan lokacin shi ma zai zamanto cewa dole sai dai ta haƙura har zuwa da lokacin da za ta samu labarin cewa shin wannan mijin nata yana da rai ko kuma ba shi da rai.
A tabbatar. Mhm. Na'am.
Ka ji wannan ɓangaren, ko dai daga dukiyar mijin ko kuma daga wata fuska daban.
Eh. Eh. Duk ɗaya ne dai.
Wata mu'assasa ce, mu'assasar shuhada misali, ko kuma wasu mutane ne suka ga cewa a iyayensa ne suka ga cewa to a matsayin ki na mata ɗan bari mu ci gaba da ɗaukan nauyin tun da yanzu ba a san inda yake ba.
Eh. Suna taimaka. 'Yan uwa ne ko dai wasu.
Wasu 'yan uwa ne, dangi, wata mu'assasa ce, wasu mutane ne masu taimako, ta wata jiha ce dai ta samu wanda zai ɗauke wannan al'amari ɗin.
Mhm. Wani group ne.
To wannan ba ta da menene, ba ta da dama, sai dai ta yi sauraro, ta yi jira har Allah ta'ala ya bayyana mata abin da yake haƙiƙa rayuwar mijin ko kuma mutuwarsa ko kuma ya dawo.
Na'am. Mhm. Yasa. Eh. Mhm.
Idan ta bayyana cewa yana raye, ka gani in buƙatar in ta ji ba za ta iya jurewa ba, kaga ana iya nema daga gare shi, to matarka kaza kaza ka sake ta.
Eh.
In ya sake ta to wannan, in bai sake ta ba, idan shi ya gudu ne, sai dai idan an gano cewa misali yana da rai kuma guduwa ya yi ya ba su, to a nan mun koma magana farko, sai a neme shi ko dai ya sake ta in ya ƙi, ko ya dawo ya ci gaba da zama da iyalinsa ya ci da su.
Eh. Mm. To. Ya hijira. Mhm. To. Eh.
Idan ya ƙi wannan, to nan ma sai a sakan masa ita.
Mhm. Na'am.
A nan sai ya zamanto cewa a nan dole ta yi haƙuri in dai da wanda zai ci da ita, ko dai daga dukiyar mijin za a samu nafaka, ko dai daga dukiyar mijin, ko dai daga wata fuska daban.
Mhm. To. Na'am. Daga wasu majma'a. Zai zama hukuncin ya zo ɗaya kenan.
Yauwa wannan ko dai daga mijin ko daga wata jiha daban, duk abin almuhimmu ta samu wata jiha, ta sami yadda za a ɗauke nafaka ɗin.
Mhm. Ko eh, wanda suke taimakawa. Na'am.
To a nan ba ta da ikon a sake ta, kuma ba ta da ikon lantana ma ta je ta auri wani.
To.
Dole nan ta saurara, ta ci gaba da haƙuri, ba za ta auri wani ba har sai an samu labarin yana da rai ko ba shi da rai.
Da ci gaba da haƙuri. Mhm.
Abu na gaba kuma a cikin wannan mas'ala ɗin aka ce idan ya zamanto cewa ba shi da abin da zai ci, bai bar dukiya ba, kuma babu wata jiha, babu wani wanda zai iya ɗauke al'amarin nafaka ɗinta,
To. To.
to a nan aka ce tana da ikon tana in ta ga dama za ta iya yin haƙuri ta ci gaba da addu'a har Allah ta'ala ya bayyana mata.
In tana da halin da za ta ciyar da kanta.
In ma tana halin da za ta ci da kanta, ta riƙe alƙawari ta ce ai in dai ba baban suwana ba, ita dai kam sai dai ta mutu ba aure misali.
Eh. Mhm.
Ka san wasu ai daɗin zama da irin yadda suka ga ƙaunarsu da take da mijin, sai su ce to su har sai mijin ya bayyana ga ta sun fahimci in ko ba haka ba sai dai su mutu ba aure.
Akhlaqa, eh. Ga halin da yake ciki.
To ala ayi halin idan ta yi haƙuri to shi kenan.
Mhm. In ta ji tana iya.
In ta ji tana iya haƙuri har ko ta mutum ko Allah ya bayyana shi shikenan.
Mhm.
Idan kuma bata ta ji ba za ta iya haƙuri ba fa, ta ji cewa kai ita fa ba za ta iya zama ba mijin nan ba, to a lokacin tunda babu mai iya wannan, muna magana ɓangare na biyu da cewa bai bar abin da za ta iya samun nafaka daga ciki ba, sannan kuma babu wani wanda zai ɗau wannan nauyin waɗannan al'amari.
Eh. Eh. Ɗauka nauyi. Mm. Mhm. Takalifi ɗin. Mhm. Mm.
Aka ce a wannan lokacin tana da ikon ta kai al'amarinta gurin alhakimu shar'i.
Hakim. Na'am.
A nan alhakimu shar'i zai ba ta ainihin ajal, wato zai ba ta lokaci.
To. Lokaci.
Wannan lokacin shine shekara 4.
To abu na farko ke.
Za a ce alhakimu shari'i ba daga taje, kaga kenan ashe wani ya saka wani mata ko da mutum alhakim ne, ai kaga ba abu ne mai sauƙi ba.
Eh. Mhm. Lalle ha abun.
A nan alhakimu shar'i zai ba ta shekara 4.
Mhm.
Me za a shekara 4 nan?
To haka ne.
Za a ce to za a neme shi ne a cikin shekara 4 ɗin nan.
To. To wannan ɗaukar nauyi wa zai yi kenan, ita ko hakimin shari'i?
To ala ayi halin abin da wannan abin da aka faɗa ai kaga abu guda biyu ne.
To.
Na farko dai babu shi ɗin, sannan kuma akwai aure.
Mhm. Eh.
Kafin a kai yanzu ai babu nafaka ɗin ne, dalilin ma rashin nafaka ɗin ne har ma aka bata.
Babu na abin yanzu, eh.
Ai rashin nafaka ɗin ma ai shi ya sa ma aka bayar da wannan lokaci ɗin.
Shekara. Eh.
Aka ce to zai sa mata mudda, zai bata lokaci zuwa shekara 4. A cikin shekara 4 ɗin nan daga lokacin da ta kai fa, misali da za mu kaddara mijin shekaru aru aru baya nan, bata kai ƙara ba.
Mhm. To. Eh.
To daga ranar da ta kai ƙara ba za a ce to tun da daman ya yi shekaru da dama, to shi kenan yanzu shi kenan sai a a'a, daga lokacin da ta kai ƙaran nan ta je, daga wannan lokacin ne za a sanya mata shekara 4.
Eh, a yi lissafi da su. Sai a ɓalle abin. Mm. To a rubuta rana kaza.
Za a ce to yanzu shi kenan daga yanzu za a je a yi ta bincike a kansa, a yi ta nema.
Eh. Mhm. To. Mhm.
Idan aka yi nema, idan har Allah ya sa aka samu labarinsa, aka gano inda yake, to maganan mu ta farko, ko ya dawo ya ci gaba da zama da iyalinsa ya sauke nauyin da yake a kansa, ko kuma menene, ko kuma cewa ya sauwaƙe mata.
Eh. To. To. Mhm. Ya zo ya sake ta.
Idan ya ƙi yin ɗayan biyu ɗin nan, to a sannan sai alhakimu shari'i ya zartar da saki.
Mhm. Ya zartar da ɗaukar shi.
Idan aka gano shi, ba wai sai shekaru 4 sun gabata ba, ta sun ƙare ba a cikin wannan lokutan sai aka gano shi.
Eh. Mm, lokaci. Na'am.
In kuma ba a gano shi ba, zai zama to bayan wannan shekara 4 ɗin, idan tana so a sake ta sai a sake ta.
Na'am.
Idan kuma ba ta so ta je to Bari ta haƙura, duk da ta kai gurin alhakimin shari'i ɗin an kuma shekaru 4 sun cika ba wani labari.
Mhm. Mm.
To an ta ga dama ta ci gaba da zama, in kuma bata ga dama ba tana iya cewa to ita lalle a sake ta, a sauwaƙe mata domin ta san yadda za ta yi.
Mm.
To a nan alhakimin shari'i yana da ikon ya sake ta a madadinsa, sai ya zamanto cewa ta je ta gama idda. Idan tana cikin idda ya dawo, to tana nan huwa ahaqqu biha, sai ya zama shine matarsa ce.
To, huwa haƙƙun. Na'am.
In kuma ta gama idda ba ta yi aure ba, to a nan sai dai ya aure ta in tana taso, in kuma bai batta so kaga shi kenan.
To, 'yanta sai ta
Idan kuma ta riga ta gama idda ta auri wani, to fa ba shi da ikon ya ce zai dawo da ita daga wajen mijinta na biyu ɗin nan da ta sake aura.
to. Mm.
Amma abin da ya shafi ɓangaren kuma ta yaya za a yi
Na'am. Mhm.
ya zamanto cewa bincike ɗin, ya za a yi bincike.
To, lalle akwai buƙatar
Ana maganan bincike, maganganun da yawa shine cewa duk wata hanya da ya zamanto za a iya bi.
to.
Ta ɓangaren kaiwa gidajen rediyo ne, gidajen TV, bugawa ne a jaridu, kafafen sadarwa da yin cigiyoyinsa ta hanyar waya ta da ta tayi wasu su je wasu garuruwa da menene, duk dai ta hanyar da aka ga za a iya bi a yi bincike a kansa, a nemo, a yi tunanin inda yake.
Mhm. To, eh. Mhm. Eh. Na'am.
Idan wata sana'a ce da shi, watakila an san cewa idan an yi zaton cewa ai ya tafi gari kaza, kaga sai a wannan garin sai a nemi irin masu sana'an nan.
Mhm. Eh.
Aka ce ba a ce to in mutum ya je garin an ce watakila yana gari kaza, to yanzu shikenan an tafi neman sa garin, shikenan sai an bi lungu da saƙo gida gida ana neman sa.
Eh, ƙwarai. Ana neman.
Aka ce a'a, ya wadatar a je guraren da aka san, musamman wasu garuruwan idan baƙi sun je an san baƙi 'yan guri kaza yawanci sukan zauna a guri kaza ne, ko kuma yawanci gurare kaza baƙi sukan zauna a wajen, ko kuma masu sana'a kaza akan same su a guri kaza, da dai irin waɗannan hanyoyin da ya kamata sai a bincika domin menene a gano shin yana nan ko baya nan.
Mm. Masu irin wannan. A wuri kaza. Mhm. Mhm. Mm. Yana
Idan ya zamanto cewa aka shafe waɗannan shekara 4 ana bincike ba a gano shi ba, to a nan zai zamanto cewa kamar yadda na faɗa, alhakimu shari'i zai iya sakinta.
lokuta, eh. To,
Sannan kuma idan ya sake ta zai zamanto cewa in tana cikin idda to kaga ta sace, idan kuma ta gama idda in ya dawo kenan, in ya bayyana, in kuma ta gama idda shi kenan ta fita daga hannunsa.
in ya dawo kenan. Mhm. Mm.
Maganganu akan waɗannan wannan ainihin yadda za a yi bincike da wane ne da wane ne, to kaga a nan suna da yawa maganganu a cikin wannan ya za a yi bincike ɗin da sauransu da wane ne, to suna da yawa da dama, ba za mu iya cewa komai sai mun faɗa a nan ba, dai gwargwadon abin da mutane zai zama ana da buƙatar su insha Allahu mun yi bayaninsa a nan.
Mm. To, eh. Mhm. Na'am.
Yawwa, na
To malam, muna godiya sosai kuma muna fatan dai Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
na ilahiya.
To malam, za mu tafi abu na gaba. Duk da yake ban san lokaci ba zai ba da ko da
To a duba a gani.
yauwa kusan dai minti 8 yayi saura.
To minti 8.
To yauwa, ban san za mu shiga cikin maudu'i ko da ko taɓa kaɗan ne.
To babu laifi, muna iya, babu laifi, babu laifi muna.
Yauwa, to shine abu na gaba shine wanda za mu so mu ji daga akarmakalla shine dangane da idda.
Na'am.
Shin me ake nufi da ita?
To shi abin da ya shafi idda shine cewa yayin da ko da yake kafin mu shiga cikin idda ɗin nan akwai mas'ala da ya kamata mu ƙara ɗorawa a kan wannan.
Na'am. To, aku ƙara. To.
Yanzu mun yi magana muka ce alhakimin shari'i ɗin nan mu ɗauka a matsayin cewa alhakimin shari'i ɗin nan yanzu yana gurin da zai iya amfani da iko.
Mhm. To, eh, haka.
To amma gurin da ya zamanto cewa alhakimin shari'i ɗin ba shi da ikon da ya aikata haka, wataƙila a wasu guraren saki ɗin nan alƙalai kawai yake, alƙalan nan kuma ko dai daman ba su ɗoro akan kwata-kwata ma wani abin da ya shafi
Wurin da eh sosai. Mhm. Ga alƙalai yake. Eh. Ban shi.
musulunci ba, ko kuma a'a a bisa wata mazhaba aka ɗora su.
Mhm. Mhm.
Shi kuma wannan mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne, ya za a yi?
Akramakallah.
Wataƙila a wata mazhabar misali ya zamanto cewa saboda ko a cikin wannan saki ɗin,
Eh. Mhm. Eh.
alhakimin shari'i ɗin ba kawai zai yanda ya ga dama ba ne, duk sai sauran sharuɗa ɗin sun cika.
To.
Ma na shaidu ɗin nan akwai shaidu ɗin nan, kuma wannan sakin da aka yi mata raji'i ne, Ba wai saki uku ba, duk wannan ka'idoji duk wannan ka'idojin sai an bi.
A wannan duk sai an bincika sauran sharuɗa da muka karanta can baya.
Duk wannan sharuɗa da muka faɗa na saki. To yanzu da zai zamanto cewa shi yanzu wani alƙali ne na wani gari wanda kuma ya ba bai ginu akan menene ba, akan fiqhun makaranta Ahlul Baiti.
No, a makaranta ta eh.
Saboda za mu iya samu cewa alhakimin shari'i watakila gashi, amma alƙalai a garin da ma alhakimin shari'i din yake, a inda ma shi alhakimin shari'i din yake da iko, akwai alƙalai amma suna alƙalanci ne da menene, a bisa wakilci daga gare shi.
Eh. Mhm. Mhm. Da wakilcinsa. Mhm. Ƙwarai.
Sun karanci, sun yi karatu, sun san yadda ake shari'a din da hukunce-hukuncen da waye, bisa da wakilci daga alhakimin shari'i suke yin menene, suke yin hukunci, suke a matsayin su na alƙalai.
Mhm. Hakim. Eh. Suke zartar da hukunci. Eh.
Kaga wannan babu matsala.
Mhm. Mhm.
Amma in ya zamanto cewa alƙalai ne amma ba da wakilci daga alhakimin shari'i suke hukunci ba, su waɗannan alƙalan ko dai ya zamanto cewa ma ba masu da alaƙa da wata shari'a da ta danganci musulunci, ko kuma a suna da alaƙa da abin da ya shafi wata shari'a musulunci.
Mm. Mhm.
Misali a wasu kotunan za a ga an ɗauka mas'ala aure, akan yi wa mutane hukunci da abin da yake al'adarsu, kamar yadda Bature ya ɗauka musulunci ma al'ada ne.
Eh. To.
Don haka ɓangaren da musulmi suke zai zamanto cewa akwai 'yan kotuna da ana hukunci ta abin da ya shafi aure, saki ɗin nan, gado, a ce to a yi musu hukuncin al'adarsu a gurinsu.
To ya diba yanayin mutane. To.
Kaga aure ma al'ada ne, don haka zai zamanto cewa an yi.
Na'am. Ya Allah.
To ya zama na duk da al'adar ne, to amma ba a gina waɗannan kotunan a matsayin za su yi shari'a da hukuncin da yake na makarantar Ahlul Bait ba.
Eh. Mm. Mhm.
Ya za a yi a nan? Ana aka ce idan ya zamanto cewa mutum mabiyin makarantar Ahlul Bait ne, matarsa ta kaɗa shi gurin wannan alƙalin, sai ya zamanto an sakan masa mata, amma sakin mu a makarantar Ahlul Bait bai yiwu ba, sharuɗa ba su cika ba.
Mhm. Eh. Mhm. To sharuɗa ba su cika ba. Na'am.
To idan ya zamanto cewa zai akwai yadda zai iya sulhu da matarsa, ya daidaita da matarsa.
Mhm.
Na san ko ma ko kowace irin kotu ce in an kai ƙara, ai akan ƙoƙarin idan mas'ala aure, akan ƙoƙarin a ga cewa idan mata da mijin za su yi sulhu, kaga ba sai alƙali ya shiga cikin al'amarin ba, sun sasanta kansu.
Mm. Eh. Na'am. Eh, sosai.
To yawa, to ko bayan an sakar masa mata misali, sai ya zamanto cewa ita matar ta ga cewa yanzu ta fahimci cewa za su iya sulhu, ko ya ga zai iya sulhuntawa da ita, ta fahimce shi, kaga in suka koma da aure ɗinsu babu wanda zai hana su.
Wani lokaci ma suna ishara su ce ku je ku sulhunta kanku. Eh. Mhm. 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 Zai. Mhm.
Amma inda matsala ɗin take shine an sakan masa matar bisa wasu ƙa'idoji wanda su a makarantar fiƙihu na makarantar Ahlul Bait wannan sakin bai yiwu ba.
Wasu sharuɗa na daban. Eh. To.
To yanzu ya zai shi yanzu ya san haƙiƙa matarsa bata saku ba, kuma yanzu gashi an raba ta da shi, ba shi da ikon ya je ya zama wala Allah in ya je ya ce wa alƙali bai yadda ba ko wani kaza, ko ana iya cewa ma watakila ya yi wa kotu rashin kunya, sai an ladabtar da shi.
Eh. An raba su. Mm. Eh, mhm.
Misali akwai abubuwa da irin wannan, ko a ce ai baya bin umarnin kotu, ko ma a ce bai ma yadda da kotu ba, ko ba haka ba ne.
Eh, eh, sosai ana samun irin. A kan. Mhm. Ya ma doka karan tsaye. Mhm.
To kaga irin wannan al'amari din wani abu da ya biyo baya shine sai aka nuna cewa a nan in ya tabbata cewa matar tasa alƙali ya sake ta, kuma babu yanda zai dawo da ita, gashi kuma za ta auri wani.
Akramakallah. Mhm. To. Mhm. Saura minti 2 malam. Na'am. Mhm. To. To.
A nan kaga ba zai iya dawo da ita ba, kuma gashi za ta auri wani, kuma gashi a haƙiƙa shi ya san hukunci yana nan.
Eh, eh. Ya san sai aure bai fice. Eh.
To a nan aka ce to a nan abin da zai domin yi ƙoƙarin kawo gyara a cikin tafiya ɗin, aka ce to shi tun da yanzu ya tabbata ta bar hannunsa, to ya samu adalai guda biyu ya yi mata saki irin yadda ya dace.
Mhm. Lamarin. Eh. Mhm. Mhm. To na shari'a.
Eh, shi tun da daman daga cikin sharuɗan saki a makarantar Ahlul Baiti, ai ba sai an sanar da mata ba.
Kenan. Eh. Sai sun ci. Eh, ƙwarai.
Wato ita mata ana iya sakinta ba ta da labari, amma almuhimmu dole shi ya san halin da take ciki, tana cikin tsarki misali, kuma tsarkin da bai kusance ta ba, duk waɗannan sharuɗa ɗin da aka faɗa an cika su, sai ya sanya shaidu, sai ya zamanto cewa ya iya sakinta saki na shari'a.
Eh, sosai. Eh. To. Mm. Yo. Ya sallame ta. Na'am.
Idan kuma ya zamanto cewa ba zai iya gane halin da take ciki ba, tana cikin tsarki ko ba ta cikin tsarki, ba ta yadda zai ya sani.
Mhm. To.
Wato watakila tun da aka ce alƙali ya hukuncin nan ma ba shi ma da yadda zai ƙara ganinta.
Ko ta kama. Eh.
A nan shi ma idan ya zamanto cewa wani lokaci ya ja kamar ainihin wata ɗaya zuwa wata biyu, ta yadda a nan dai diyan da aka yi ta yi jini kuma ta yi tsarki, To a nan kaga ta tsarkaka kenan, kuma daman bai kusance ta ba, to yana iya haɗa shaidun nan sai ya sake ta.
To
Don ya zamanto cewa ya yi ƙoƙarin ya kawo wani gyara a aikace ta yadda ba za a je a faɗa aure kan aure ba, kamar yadda ainihin daga cikin masu mudakala suka yi ishara, sai da Khidir suka ishara akan wannan abun cewa ana aure sai a saki mace ba irin sakin da shari'a ya dace ba, sai kuma a je a ɗora aure a kansa.
magana eh. Mhm. Eh. Mhm. To. Na'am. Mhm. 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 Ya Allah.
Kaga an ɗora a wancan auren yana nan a asalin shari'a, kuma an ɗora wani auren a kansa.
Inna lillahi. Kuma a samu 'ya'ya. Wal iyaz billah.
To ka gani shine wal iyadu billah irin matsaloli da suke ta damun duniyar musulmi.
Inna lillahi. Al'umma. To madalla malam.
Na'am.
To malam, ina ganin dai bisa dukkan alamu lokaci yayi kenan, kuma shi wannan maudu'i ne na dangane da idda.
Na'am. To shi na maudu'in idda ɗin, idan Allah ya kai mu shiri na gaba sai ya zamanto cewa mun fara da shi.
Sai yauwa sai to babu laifi.
Yawwa.
To ban san malam ko akwai abin da za ku ɗan halhale da shi ba saboda mu tafi hutu. Ban san akwai wani kira da za ku yi na ƙarshe.
To a shine ɗin dai abin da muke ta kira a kai shine kamar yadda muka yi bayani cewa komai da ka gani babu wata mas'ala a rayuwar mutum da zai zama ya samu kansa a ciki face akwai hukuncin Allah a ciki.
Eh.
Da haka mutum a matsayinsa na musulmi wajibi ne gare shi, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne ga dukkan musulmi ya yi ƙoƙarin duk inda zai sa kansa, aure ne, shika ne, kasuwanci ne, kowa me zai yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa ina ƙara faɗa, ya tambayi masana akan abin cewa wannan abin ya hukuncin Allah yake a cikinsa, domin kada ya je ya faɗa ya aikata ba abin da yake daidai ba.
To. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Eh. To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Na'am.
To masu kallo, a nan dai za mu sake koma hutun nan dai da muka sake tafiya da muka sake zuwa. Saboda haka da fatan za ku dakace mu, idan mun dawo za a buɗe layi kai tsaye ku fara ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki.